Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Taya ka babban jagora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. To, kamar inda aka sani, wannan kaset na awa 500 kullum ina faɗa.
Allah ya ka.
An gane, wala in shakartum la azidannakum. Allah ce idan na baku wata bauyawa, wata kyauta, kuka gode, la azidannakum, ni kuma Allah zan ƙara muku. Allah bai taɓe mana wata baiwa ya mana kyauta ba kamar da ibamu annabi Muhammad. Yasa muke taima godiya. Wa amma bi ni'mati rabbika, haka Allah ya ce da annabi, zantar da ni'imar da Ubangijinka yi maka. To mu ni'imar da Allah ya ba mana manzan Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
An tuhaddisu bi ni'matillah shukran wa tarkuha kufrun. Annabi ce to kuma ku zartar da ni'imar da Allah ya muku, in dai kun san wannan ni'ima ce to ku zantar. Rashin faɗar ta kai shiru Allah ya ma baiwa, to bijirewa ne ga Allah, ce kafirci ne. To Allah ya mana kyauta da annabi, ai mun zantas. To wannan zantarwa muke, godiya muke wa Allah ya ba mu shugaban halitta. Allah ka sa mu dace.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
To an tsaya akan wannan haske ya to ya zo kan Abdulmutallib, ya fita ya koma kan shugaban lokacin na duniya, shine Sayyidi Abdullahi. Na rantse da Allah duk marawaitan gun in sun faɗa sai ce rahimahullahu. Abdullahi rahimahullahu. Allah kai masa rahama. Haka ake cewa. Mutane yanzu ne fa kawai suka gano illa. Amma su na zamanin da aka yi fafatawa a gabansu, rahama suke nema a gare shi. Yanzu gashi an sa shi ga Abdulmutallib, ga Fadima binta Amru, ga Sarhanatu babata, wanda ta zo da raƙumai 3,000 maka akan fansar Abdullahi. Ita ce kakar Abdullahi wacce ta haifi Binta ɗin. Binta babarsa ce, Sarhanatu ita ce kakas wacce ta haifi Binta ɗin. An gane ai. Raƙumi 3,000 ta shigo da su, ta ce ga su nan, me za yi da su? Ta ce duk in dai akan fansan wannan ɗan ne, wasu ma suna turke a jiya kamo. Haka ta ce ai, ta ce mu masu arziki ne, Allah wa mai arziki mu nuna arziki. Haka ta ce. To ka ji ba? To wannan ta sa inda muka kwana, Abdulmutallib, an gane, ɗan gidan Hashim, yana sa fansa ta ɗansa. Yanzu an sa raƙumi 70. Raƙumin nan 70 duka kyauro ya faɗo kan Sayyidi Abdullahi, mahaifin shugaban halitta. To wannan ta sa, an gane, sai ya kama ɗan zai yanka. Suka ce a'a, Binta ta ce ita da ita za a yi, dama a kanta muke, an gane ko? Saboda haka a wannan lokaci ai an ce a ƙara, aka ƙara raƙumi 10. Binta babar shi Abdullahi ta tashi ta kewaye Ka'aba ana kallanta. Ta kuma cewa ya Ubangijin Ka'aba, kai ne Ubangijin mahudar rana da mafaɗarta. In raƙumi ɗaya aka sa za ka iya karɓa ka haƙura, kai mawadaci ne Allah. An gane shi kuma Allah ina girmama ƙimar manzon Allah. Allah gashi an sa raƙumi na 10, 80 kenan. Allah, ‘ya'yana biyu ne, Abu Ɗalib da Abdullahi. Idan aka ƙwace Abdullahi, Abu Ɗalibin ya mutu, ban da ɗa.
La ilaha illallah.
Shi Abdulmutallib ina da ‘ya'ya da yawa, shi sa bai dawo ba dan yayanka. Ka gane ai. Ta dawo ta ce Sa'adu, buga da sunana. Ice ta ya Ubangijin Ka'aba, ga raƙumai 80, ga Abdullahi, wanda ka fi so Allah ka karɓa. To ka ji ɗan matsalar da suke samu. Sun ce wannan Allah ya fi so, ga inda annabi yake. Allah zai ɗaura raƙumai da farko. Sa'adu ya cilla kyauro, ya yi kewayo, ije idawo, sai ya faɗa kan Sayyidi Abdullahi. To, Abdulmutallib ice ku ƙyale ni na sauke nauyin nan. Ban da ɗa ko ɗaya, na ce in Allah ya ban 10 zan yanka ɗaya ƙwaya ɗaya, ya ban 17. Duk mun faɗi sunansu. Mata bakwai, maza 10. To ni ƙwaya ɗayan da zan yi kubannin sauke nauyi na mana. Yazo ya kama ya ɗauko hanjara.
Wuƙa mai kaifi ita ce hanjara.
Na'am.
Irin wacce gaya jini ya fice.
Allah ja ka babban jagora.
Ya ɗauko ta, ya ɗauko igiya, ya ɗauko tagiya. Ka san tagiya? Hula.
Ƙara lafiya.
Eh, doguwar hula ka suke ce mata. Ya ɗauko Isa Abdullahi, ya ɗauko takalmi na Annabi Isu ya sawa Abdullahi, ya ɗauko zoben Annabi Musa ya sa masa, ya ɗauko rigan nan ta wajen Annabi Ibrahim ya sa masa, in rungume shi haka ya zaunar da shi akan dutse.
Na'am.
Ya ɗauko ƙas Binta ta wata ce ba za fa yanka ɗan nan ba fa, a ƙara raƙuman a gani.
Na'am.
Kin yadda daga wannan? Ta ce na yadda.
Allah.
Kin yadda? Na yadda. Ce to a ƙara. Aka ɗauko raƙumi 10 aka ƙara. Binta ta kuma fita. Ya Ubangijin mahudar rana da mafaɗarta, Ubangijin kudu da arewa, sama da ƙasa, wannan ɗa gashi an sa raƙumai guda 90, 90 ɗari ba goma. Allah kar a duba komai, Allah a duba ni, ita take cewa a duba ta. A karɓi wa'annan raƙumai, Allah a fanshi ɗan nan tun da Maka take ba ta taɓa ba da fansan mutum raƙumi 20 ba, ɗaya 10 ne.
Na'am.
Yau gashi an sa 90 tafka tafkar raƙumai.
Ƙara lafiya.
Sa'adu buga. Sa'adu zai ce to ya Ubangijinka aba ga raƙumai 90 ga Abdullahi, wanda ka fi so Allah ai ƙurbani da shi zuwa gare ka, Allah shi za a karɓa. Kyauran ne faɗo kansa, aka cilla kyauro. Kyauro ya sama ya shiga Ka'aba, irin ka da ruwa akan Ka'aba.
Allah ƙara lafiya.
Ba a taɓa ganin wani abu a duniya ya shiga Ka'aba ya fasa ta ba sai wannan kyauran.
Allah.
I fasa ta aka rinka ganin sa yana yawo a sama, a sama ba ina yawo, yayi wata zariya sai ya zo ya faɗa kan Abdullahi.
Ƙara lafiya.
La ilaha illallah. Harkata.
To sai da Binta ta faɗi ta rungume Ka'aba tana kuka. Sarhanatu ta ce to abin da za a yi, Abdulmutalib ƙara 10 kai a kanka, daga 10n nan shikenan.
Na'am. Na'am.
Ita dai ta sauka.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sun dabara ko? To kai ka ƙara a kanka a ciki. Ice to sirikarsa ce, ita ta bashi bintan zai ce a'a.
Ah.
Sai ce shikenan a zo ai. Aka ɗauko raƙumai guda 10 aka ɗora can, nawa kenan?
Ɗari.
100. Ga mutanen Maka an cika, dangi ko ta ina sun taru, hankali ya tashi.
La ilaha illallah.
Ta.
Binta ta je Ka'aba tana kuka, ta riƙe itacen Ka'aba tana kuka, tana ɗiban ƙasar Ka'aba tana zuba jikinta.
Na'am.
Wara asahu, wara asahu take cewa. Ka san su shine ƙarshen kukansu. Wai wayyo kaina na shiga uku, za a yankan ɗana.
Na'am.
An gane ai.
Ƙara lafiya.
Eh, shine ƙarshen lafazinsu. To Sa'ad ya zo ya tsaya ga raƙumai guda 100 an ɗora 10 akan 90.
Na'am.
Ya ce to Abdulmutalib za ka yi magana? Ya ce a ba magana da zan yi. Magana ta ta ƙarshe ne idan har wannan raƙumai kyauran nan bai faɗa kansu ba, wa rabbul ka'aba, na rantse da ubangijin wannan ɗakin, ba komai Allah yake so ba, kawai ɗan yake buƙata a yi qurbani da shi, ko ba wanda zai hana na ai.
Na'am.
Kai Hamza, ice na wuce, zo kuma can ka tsaya. Abbas, na'am, zo kuma can. Dabaru, ice koma can kai ma. Ina Hujulu, gani kai ma tsaya a can. Ina Makamu, kai ma koma can.
Allah.
Ina Mugirat, kai ma koma can.
Ƙara lafiya.
An gane? Ina Haris, ice kai ma koma can. Ina Hujul, kai ma koma can. Ina Abbas, kai ma. Abu Lahabin, koma can.
Ƙara lafiya.
Eh, kaga sun cika su 10.
Lafiya. Sai.
Sai ce duk ku tsaya ku kewaye mun go. Kyauran yana kaza kawai zan damki dan kwana kowa shigowa, na san ba za ku ƙarfin ku duk maka in ta tare za ku ji da ita.
La ilaha illallah.
Ka san sadaukai Allah ya baki ƙarfafan yaya. To su kuma guda 10 duk ba sa so a yanka Abdullahi.
Ha.
To ka ji ba? To da aka tashi Sa'adu ya ce to Ubangijin Ka'aba ga raƙumai guda 100 ga Abdullahi. Ka gane? Da Allah ya so zai karɓa.
Na'am.
Ka san Allah tasarrufi ne da shi. Allah ga raƙumai guda 100 ga Abdullahi. Allah raƙuman nan guda 100 ga Abdullahi, sai da ya faɗa su uku.
Na'am.
Za a cilla. Allah ka ji yadda ya faɗa yanzu.
Allah ƙara lafiya. Allah taya ka babban jagora.
Allah wanda ka fi so a cikin wa'annan, Allah zaɓi gashi za a cilla.
Na'am.
Ta. Kai.
An gane ai.
Na'am.
Sai aka cilla a ba sai ta zo ta tsaya cak.
Ta yi dawurura, ta yi dawurura, da ta wani kwabo sai ta faɗa kan raƙuma.
Yawwa Jauro.
Da ta faɗa kan wannan raƙumai, la ilaha illallah, sai aka ga wani haske mai ƙara daga sama.
La ilaha illallah.
Ƙara aka ji daga sama. Hasken ya to ya tsaya kan Ka'aba da ya girgiza Ka'abar, sai aka rinka jin faɗo a buradadadad, ashe gumakan ne.
La ilaha illallah.
Sai Abdulmutallib sai ya ce kai Abdullahi leƙa can. Yana leƙawa sai aka ga ya fito da wata irin kama. An canja shi. Wannan hasken ya mamaye jikinsa. Sai aga ya koma bature, ya koma balarabe, ya koma bayahude. Sai Abdulmutallib ya ɗauki mayafi sai ya faɗansa. Sai ce wani abu ne ya same shi a yanzu.
Na'am.
Abin da ya faɗa kenan. Aka ɗauki Abdullahi sai da mahaya raƙumai 30,000 tsakanin raƙumi da doki, aka kewaye maka kaf da ƙauyukanta, ana kaɗe-kaɗe ana tsalle.
La ilaha illallah.
Allah Ubangijin Ka'aba ya karɓi diyya 100 akan mutum ɗaya.
Masha Allah.
Shine mahaifin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ina rungumarsa ake, ko ina jin daɗi ake da shi. Algafarta malam. To yanzu wannan mai wannan matsayin, algafarta malam, sai dai Abdullahi an ba shi gol, an ba shi dinari, an ba shi lu'ulu, an ba shi diamond, an ba shi zabarjadin, an ba shi jauhari.
Ƙara lafiya.
Algafarta malam, ba dole ibuwaye duniya ba.
Dole.
Wallahi a zamaninsa ba a taɓa ganin wani mutum mai kyansa ba.
La ilaha illallah.
To idan Abdullahi ya fito, an gane mata da aka jarbi Yusuf da mata a Masar, haka aka jarrabi baban Annabi Muhammad da mata a Maka da wajen Maka.
Sallallahu alaihi Allah.
Yahudawa gari kaga Yahudawa, ka duba tun daga Najara na gaban Madina ce, suka ɗauko 'yan mata kyawawa, suka ɗauko sarta-sartan zawarori kyawawa, suka ɗauko mutanen Haibara. In fa an je cikin Yahudan sai an zaɓi matar da kai mace.
Na'am.
Dama an yi a baya, aka ce to ai wannan yaron yana nan har yanzu ba abin da ya same shi, kuma ya ƙi auren, kuma duk wata mace ya ce ba zai aure ta ba.
Na'am. Tam.
Aka raka ɗaya gaba ɗaya garuruwan Yahuda Nasara, sai ga ƙungiyar ta zo su ma. Bayan fa an zo a baya, suka sake zuwa.
Na'am.
Su abin da suke so wannan hasken ya koma kan ɗansu, yarsu, su ɗauke ta a tafi da ita can ta haifa musu wannan ɗan.
Na'am.
To shi kuma Allah ya tsaro ɗaɗan maka ne, kuma Allah ya tsaro shi zai cika duniya.
Gaske.
Na'am.
Shi ne annabin annabawa, shi ne manzan manzanni, daga kansa an rufe.
Gaske. Allah ya ga babban jagora.
To kaji ba, to dan Allah kowa ina kwaɗayin a bashi wannan, ya ba za a kwaɗayin sai dai Abdullahi ba?
Dole.
Kaga dole a kwaɗayinsa. Shafarsa aka rinƙa ana alabama albarka abin da ke jikinka, alabama albarkarka, kowa riƙe sai dai Abdullahi yake.
Na'am.
Matan nan da suka zo, dama al'ada Abdulmutallib ce wannan, an gane, ya ce to shi ba abin da zai ce, amma ga kunan gashi duk yadda ta mai ya aura.
Na'am.
A wancan sa ice, a wancan da aka gabatan sa ce duk wacce ta daidai da kyansa za a bashi ita.
La ilaha illallah.
A karatun baya.
Gaskiya ne.
To duk yadda aka kara ta daidai Abdullahi baki take.
La ilaha illallah.
Duk kyan aikin annabi, kyan annabi ka haɗa kai da shi,
Ne mutum.
Da.
ba dole kuma duhu za ka zama.
Ƙara lafiya.
An gane ai. To wannan da suka zo sai ya ce duk wacce ike so gashi gata. Mata suka yi layi, duk wacce ya kalla sai ga maka ba mace ba.
La ilaha illallah.
Sai da aka gama wancan matan da suka zo su 50, wannan sun fi 80.
La ilaha illallah.
Amma sai ce baba ni mata ne, ce Abdullahi ba mata kake ganin su ba, to ba matarka a ciki,
Kafa.
Ƙara lafiya.
ba matarka a ciki. Kaji ba, Allah ya tsare shi ya kare saboda kariya ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da Allah yake ma ai dan annabi ake masa.
Na'am.
Ke.
An gane ko? To kaga a nan yan uwa idan mun duba za mu ga cewa yaya albarka bata zo ba, daraja bata zo ba, aminci bai zo ba, yana jikin Abdullahi.
Ta zo. Ta zo. Ya zo. Ke. Ya tsara lafiya.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai dai Abdullahi mu kwana a nan, mu tafi Banu Zuhurata
Ƙara lafiya.
Ya ga babban jagora.
wajen sai da Amina wacce za ta haifi shi Annabi Muhammad.
Ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ga bincike.
To sai da Amina a wannan zamanin a Larabawa kaf Allah bai mace bai kyanta ba,
La ilaha illallah. Mun gode.
La ilaha illallah.
ba ta fita.
Na'am.
Duk a Banu Zuhurata wannan su ce ma ya ganta ƙarya yake.
Na'am.
Ya ka ji wata karama.
Ƙara lafiya.
La dafa ma.
Wata rana sai da Amina, sai baba ta ce za ta je ta ciro ciyawa.
Mm.
Ta raƙumai.
La ilaha illallah.
Ta tafi daji, sai ruwa ya balle. Ya balle, ka san dai hasken ba akan ta yake ba. A za ta yi mai hasken ne ita ma.
Nan Muhammadu.
Kaga haske bai zo fa, amma tsaya ka ji karamar da aka bata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ruwan da ito ruwa irin mai ƙarfin nan. Ka san lokacin baya ruwan da ake yi sai gari ya hallaka.
Na.
An da ruwa mai tsanani, ga iska mai ƙarfi, ga ya ta ɗebo ciyawa. Sai Allah ce Jibrilu, ga Amina can.
La ilaha lafiya.
Ita za mu biya ajiya habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ajiya a kula ta. Ruwan namu ne, ita tamu ce, amma mun fi santa da ruwan.
Eh.
Ka ji ba Allah ga mata malam.
Rasulullah.
Shi Allah ya fi son Amina da ruwan, domin shi ruwan ƙasa zai sauka.
Gaske. Gaskiya ne.
Ita kuma wannan za ta taka ƙasar, kuma za a bata ajiyar shugaban da ya fi ƙasa ifi ruwan.
La ilaha illallah.
Nan Muhammadu Gaske.
Ai kaga magana ta ƙare. To ka ji dalili.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ba mu albarka annabi.
Amin.
Wallahi sai ga Jibrilu. La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Abin da ya mata ba wani annabi da ya taɓa yawa. Ka san abin da ya sai ya sa fufikensa. Kawai sai ta ga wani farin abu a gabanta fau ya shimfiɗa kansa. A'a, sai ta gaya za ta yi, sai da Amina za ta kauce ba zai kautu ba. Kawai sai ta an ɗaga ta cak an ɗora ta akai. Sai ta rinka tafiya akan fuka-fukan Jibrilu alaihi salatu wassalam.
La ilaha illallah.
Allah ya girmama ta saboda ƙadarin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akan fiffikensa kuma ruwan bai taɓa ta ba, duk ƙarfin iskan nan da ruwan kuma aka ɗauko ciyawa a fiffiken Jibrilu.
La ilaha illallah.
Kai ka taɓa ganin me sa mala'ika aiki?
Ƙara maka lafiya.
To da Allah dan annabi wannan mu ba alfahari ne a gunmu ba.
Gaske.
Ya ɗauko ta cap cap i kawo ta har ƙofar gida, har soran gida aka sa mata ciyawar. A'a, ta ga ciyawa, ta ɗauki ciyawa sai Wahabi babanta. Sai ce ke yanzu nake cewa zan biki ya aka ta ce baba.
Ƙara lafiya.
Baba. Za ta ba shi labari ta ce baba ai ni wani abu ne ya samu. Duk ƙarfin iskan nan bai taɓa ni ba. Duk ƙarfin ruwan nan bai taɓa ni ba, kaga jikina. Wani abu na gani ya baza a gabana. Fari mai ƙyalli. Sai na tsorata, sai na ji an ɗaga na an ɗora ni a kai.
Gaske.
Ina tafiya a kan sai in ga ya ɗan tashi ya koma ƙasa kamar jirgi fa.
Allah.
Ba.
Ka ji ba? Haba annabi Muhammadu malam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai Allah ba zai bar inda zai shiga a wulaƙanta gun ba.
Wallahi. Gaskiya ne.
In ya sama sai ya ƙasa, ta ce a haka har ya kani nan.
La ilaha illallah.
Ya turo ni soran kuma kaga ciyawar. Ciyawa ce fa ta yi ai kaɗan sai ga ciyawa ta fita kwana 10.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
To Allah sa ce Jibril fufuzge ta. Eh, ai mata ciyawar a kai mata. Shi yasa kullum muke cewa ƴan uwa, waɗannan iyayen girma ne da su, wannan iyayen martaba ne da su, wannan iyayen suna da daraja.
Mm. Gaskiya ne. Na gaske. Na gaske.
Ba wata uwa a duniya da za ta haifi ɗa a ce ba ta san sa.
Gaskiya ne.
Shi yasa nake cewa duk duniya kaf ba wacce tafi Amina san manzon Allah.
Babu wallahi.
Ba akwai ta?
Babu wallahi.
Ɗanta ne fa, shi kuma duk duniya ba wacce ya fi so kamar babarsa.
Wallahi. Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka yake.
To kai ba za ka yi la'akari da wannan ba?
Allah ya taya gama jagora.
Wace ba ya san mahaifiyarsa?
Babu.
Babu wallahi.
Ko ba illa ne da ita ba?
Wallahi.
An tace ta, an tsarkake ta, an kiyaye martabarta da darajarta.
Kuma Ta
Aka ga magana ta ƙare.
Ya ƙara sadaka da annabi.
ƙare.
Kuma duk duniya wa ya fi son annabi san Abdullahi mahaifinsa?
Babu.
Shi Abdullahi wa ya fi son ɗansa?
Babu wallahi.
Kaga dai bai gan shi ba. Amma bisharorin da suke tare da shi an mafarki da annabi.
La ilaha illallah.
Allah.
An gane?
Na'am.
Na gani a cikin Nurul Anwari.
Allah ya taya gama cike.
Ƙara maka annabi.
Shi sai dai Abdullahi ya zo kwari haka ya tada kansa haka yana bacci. Sai ga wani girgije, a cikin girgijen sai ga Balarabe ya fito.
La ilaha illallah.
Kyakkyawa!
Dan Muhammad.
Sai ga hasken ya haskaka maka gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce wane ne kai?
La ilaha illallah.
Sai ce baba ni ne. Sai ce baba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice ya aka yi kace da ni baba? Sai ce ai ka banna a ciki.
La ilaha illallah.
Shine na zo in nuna ma kaina ai ni za ka haifa.
Ƙara lafiya.
Ni za ka haifa. Ka ji ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai Abdullahi ce to kawo hannunka to. Ya riƙe annabi, annabi ya riƙe shi.
Sallallahu.
Alayhi salatu wassalam. Sai ce to dafa ni. Sai shi annabi idafa kan Abdullahi.
La ilaha illallah.
Yana dafa sai ji wani sanyi a ransa.
Na.
Sai farka. Sai je gaya wa Abdulmutallib. Abdulmutallib sai ya ce to akwai wani Bayahuda ya zo bako ne yana ta ba da fatawa mafarki.
Na.
Zo mu je da kai gunsa. Ana zuwa gunsa sai ya ce ya mafarki ga yamma, sai dai ya gaya masa mafarkin da.
Na.
Sai ce to haka ya mafarkin? Ya ce eh, za ka haifi Wani mabuwayin yaro
Ta.
Ƙara lafiya.
Manzan Allah.
zai gagaru kowa, kuma za a so shi, zai kafa ubangijin wancan ɗakin addini, kuma zai girgiza duk wani addini na kafirci, inda addininsa zai tafiya kamar inda kibiya za ta tafiya.
Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah.
Kaji bayan da Bayahude ya fassara mafarkin.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
Yace kuma za ka yi albarka, za ka yi daraja, za a yi ta faɗaka duk sadda za a yi tarihin haihuwa sai an saka.
Dan Muhammadu.
Wannan ba daraja ba ce?
Daraja ce.
Ana faɗar tarihin ɗanka, kai ka haife shi, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji ba?
Eh.
To wannan ai ba ƙaramar daraja ba ce.
Da gaske kuwa.
Shi sa muke cewa mu darajar muke faɗa, da albarkar da Allah ya wa annabi, da aminci da hasken da ya bashi.
Wallahi.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Yake Shehu.
Mu al'umman manzan Allah ai ba ta karkacewa.
Sallallahu Gaskiya ne.
Duk na sha faɗa, duk abun nan da ake gaya annabi ba ma shirka.
Wallahi gaskiya ne.
Ba mu taɓa cewa annabi ɗan Allah ba ne, ko a ce ɗan uwan Allah ne, an gane?
Gaskiya ne.
Ko kuma a ce shi annabi alaihi salatu wassalam mushrikin Allah ne. Mun taɓa faɗa?
Ina.
Sai dai a ce bawan Allah ne, ɗan bawan Allah ne, ɗan baiwa Allah ne.
Dan Muhammad.
Haka muke cewa, sai mu ce amma fa matsayin da Allah ya bashi
Ta. Allah
Ƙara lafiya.
ya fi ƙarfin mala'iku su gano, ya fi ƙarfin annabawa,
Gaske.
Wane su?
ya fi ƙarfin kan manzanni.
Wane su?
To ka ku ai magana ta ƙare.
Ta kare.
An gane ai. Daraja ta gama, duk wanda aka ce ga wani Allah ya riƙe shi ba kamar sa, kuma wallahi mu'ujizar da annabawa suke yi, Allah gafarta malam.
Na'am.
Mu'ujizar da annabawan Allah suke yi, ai shirka mutanen su shirka ta annabi ta dubun tasu, amma ba ma shirka da Allah.
La ilaha illallah.
Gaske.
Gaskiya ne shi.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Akwai annabin da aya za a nuna masa, na taɓa gaya muku.
Na'am.
Akwai annabi Uzairu. Na taɓa gaya muku shi ko?
Na'am.
Salatu wassalam.
Annabi Uzairu annabin Allah ne. Ya ka ji ɗan abin da ya fa, Allah na tuba.
Ƙara lafiya.
To mu a gani za mu kaɗan ne akan mu'ujizar manzon Allah.
Jagora na wasu yawon
Ai za mu zo kan mu'ujizar annabi.
Na'am.
Yarsa shekarar ta 15, shekararsa 35. Sai bar gida. Da ya bar gida sai ya ɗago ya gangaro hanya Antakiya. Aka ce Uraiha. Yana zuwa nan kawai sai ya shimfiɗa buzunsa a ƙasa, an gane?
Na'am shi.
Ya ɗaura jakinsa a can.
Na'am.
Ga gurasarsa zai ci haka ya riƙe ta. Ga tsimi ya ɗauko zai in yi gutsuri gurasar ya kurɓi tsimin. Sai haka i juya ganinsa sai ga duk garin an mutu sai ƙasusuwa. Sai ce kai, koyaushe Allah zai rawa wannan ƙashin bayan ya mai da shi fari. Yana faɗan wannan. Allah yake bi annabi labari a Ƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa amatahu Allahu mai ata amin. Allah ya kashe shi a nan shekararsa 100. Yana zaune ba haka shekara 100 ba kwana 100 ba.
Allah
Ka san ko yaya?
Gaskiya ne. An yi.
Thumma ba'asahu. Sannan Allah sai ya tashe shi bayan shekara 100. Qala kam labista? Ice Uzairu ka da nan a zaune? Qala ice labistu yawman aw ba'd yawmin. Ice arbi da ai haka da idansa sai ga da yamma ya zauna kuma da yamma ne.
La ilaha illallah.
Sai ce na zauna yau ne Allah ban kai kwana ɗaya ba, shashin kwana ɗaya ne.
Ah, la ilaha.
An gane? Sai Allah ce bal labista mai ata amin.
Ta.
Shekara ka 100 a nan.
La ilaha illallah.
Amma fanzur ila ba'amika wa sharabika lam yatasanna.
Ta.
Kalli abincinka da abin shanka bai jirkita ba.
Hmm.
Gurasarsa shekara 100 bata huce ba bata bushe ba.
Allah.
Idan ba Ƙur'ani ne ya faɗa ba za a ce ƙarya ne, ba ka za a ce ba?
Wallahi sai ma kuwa.
Tsuminsa shekara 100 tsumin ko canja zaƙi bai ba.
La ilaha.
Yanda ike haka ike gurasa fa ka duba gurasa. Ka siye ta ka jarraba gobe. Ba ka ce annabi bai ce kaza ba an shiga uku ba? Waye san Allah ne?
Shi ne.
Waye san addinin Allah?
Shi ne. Shi ne.
To shi ne ya san Allah ya san addinin Allah. Waye zo da Allah ma gaba ɗaya ne?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu ne shi ne izo da Allah ma faɗin gurungun gaba ɗaya. Kaga ko wanda izo da Allah in ba a bi shi ba ba za a daku ba.
Dole ba da ku wallahi.
To sai dai Abdullahi an gane i tafi i ci gaba da tafiya i gangara inda za kwaran abu ɗahi.
Ƙara lafiya. Na'am.
Wa'yancan larabawan a Yahudawan na Haibara, wa'yancan Yahudawan na Banu Quraiza, wa'yancan Yahudawan na Banu Nadiri, wa'yannan Yahudawan na Banu Qainuqa'a suka haɗu kullum tunaninsu yaya za a yi ne wannan haske da muka gan shi ya bar nan garin mu je mu kashe shi.
Ƙara ma annabi. Na'am.
Sai aka ce an haife shi ma.
Ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ce a'a yana nan a jikin wannan mutumin, wai shine Abdul Muttalib. Suka yi ƙungiya Suka to Maka, suka zama kaminai, suka zama munkinai, suna ɓoye kansu, an gane, suna bin saƙo bayan saƙo sai da suka zo Maka, suka hau bishiyoyi da duwatsu, suka bar raƙumansu, suka bar dawakansu a can kwari.
Na'am. Mm. Na'am.
Kawai sai ga Sayyidi Abdullahi yana zuwa sai ya kan dutsen kawai ya zauna haka.
Radiyallahu anhu. La ilaha illallah.
Dama yana zuwa ya huta.
Mahaifin mai gida.
Kuma ga shi ga Annabi Muhammad a jikinsa, annabin bai fita ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san ko za a yi ta.
Za a yi ta.
Yahudawan nan su 100 suka ce wancan yaron ba gunsa muka zo ba, gun wani muka zo, wannan Abdul Shaibatul Hamdin gunsa suka zo.
Mm. Mm.
Ban san kuma hasken ya fita da kansa ya koma gashi ba.
Na'am.
To ya kan Abdullahi suka ce ba shi muka zo, amma ko ba shi ba ne mu fara kashe shi, dan idan yi ban nan, in dai ban nan zai kai labarin mu cikin gari.
Na'am. Ah.
Ka ji ba? Suka gangaro suna durƙusawa, suna durƙusa, da suka zo kusa da Abdullahi duk sai suka miƙe, sai ga mutane su 100 a gabansa. Ka san mutum 100 ba suna da yawa.
La ilaha.
Kalli mutum 100 duk da kibiya a hannunsu, suka ɗauko kwari, suka zaro bakar daga wuyansu, cikin kwarin suka ɗauko kibiyas suka sa ta, suka ce kai ka yi haƙuri, ba gunka muka zo ba, amma kashe ka ya zama dole. Idan ba mu kashe ka ba za ka kai labarin mu cikin gari. Sai ce to mene muku? Suka ce me kai mana zaka ce?
Ƙara lafiya.
Baka ji mun gaya maka ba, za ka kai labarin mu cikin gari. Suka narko makibiyan nan guda 100, sai dai Abdullahi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, annabin rahama.
Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah.
Zan ƙara maka annabi.
Hasken sai bar jikin Abdullahi sai ya da fuskarsa. Wallahi kibiyan nan guda 100 da ta zo sai ta rinka dawafi, ta rinka dawafi gasken annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Sai ta buɗe, assalatu wassalamu alayka ya nabiyillah, assalatu wassalamu alayka ya rahmatallah, assalatu wassalamu alayka ya safatullah, assalatu wassalamu alayka ya kiratullah.
Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Kibiya ta rinka salati ga hasken annabi Muhammadu tun kafin hasken ya bayyana idun kule ya zama gashi.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Yana fuskar Sayyidi Abdullahi ta dawo cak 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 cak.
Annabi Muhammad.
Ƙara lafiya.
Kaji ba guda 100 kibiyar ta zaga gabansa duk ta tsaya.
Na'am.
Sayyidi Abdullahi sai ya miƙe tsaye. A'a, sai mamaki ya kama su. To da suna da ganewa.
Na'am.
Gaskiya ne wallahi.
Ka san abun ba ganewa ne.
Na'am.
Shi za nake cewa kullum shi annabi ba ka san sa sai Allah ya tantance ka tukun.
Gaskiya ne.
In ba a tantance ka ba za ka gano girmansa ba, ba za ka gano darajarsa ba, ba za ka gane albarkarsa ba, ba za ka gane amincin da Allah ya bashi ba, ba za ka gane shi rahama ne ɗungurungun ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Gaskiya. Gaskiya. Annabi Muhammad.
Amma da an tantance ka to magana ta ƙare.
Shi kenan.
Sai ka ji shauƙin yana sa ka kuka ma,
Mun gode.
La ilaha illallah wallahi ko.
kana jin daɗi.
Na'am.
La ilaha illallah.
An gane ai.
Mun gode.
To wannan ta sa sai ji Abdullahi miƙe tsaye.
Mm.
An gane, suka matso suka ce kai kai waye kai? Sai ce ni ne ni.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
Eh, shi ne shi.
Shi
An gane, sai suka ga fuskarsa tana cancanjawa, fuskarsa tana cancanjawa.
ne.
Da aka ji wani abu mamaki.
La ilaha illallah.
Tun daga wannan lokacin dab da magariba ne, irin da yamman nan, sai magariba ta shigo.
La ilaha illallah.
Da magariba ta shigo wannan hasken sai ya tsaya kansa haka, sai ya rabu haka.
La ilaha illallah.
Wannan tutar tenan ta hasken, wannan tutar tenan, sai ya haska su.
La
Suka ce a'a, kafa mu je mu tare mala'ika ko aljani.
ilaha.
Ƙara lafiya.
Suke zance a tsakaninsu, kafa mu je mu tare mala'ika ko aljani. Wannan wani irin mutum ne, kalli haskensa ba ya haska ko mu. Ya haske su ɗau. An gane.
Na'am.
Sai ga wani ya shigo zai bi ta hanya, ana ce ma Wahabi mahaifin Aminatu. Kawai sai ga Yahudawa a tsaye, ga Abdullahi a tsaye. Su ba su tafi ba, shi bai tafi ba. Hasken kuma ya ritsa su, ya tsare su, ba za su iya motsa daga nan ba.
La ilaha illallah.
Kuma ga kibiya 100 a gabansa ta ciki. Yana gangara ida maka a guje Wahabi mahaifin Amina. Ina Abdul Muttalib, ina yayansa kai, ina su Abu su Abbas, ina su Hamza, ina su Hujulu, ina su Mugiratu, ina su Haris, ina su Baru, duk itattaro sai ga Abdul Muttalib.
La ƙara maka lafiya.
Ya aka ice ai ɗanka Abdullahi yana kwarin can, Yahuda sun kewaye shi a kai ma ɗauki. Ice gaskiya ne, aka ɗauko makamai kankace mai sai aka ritsa su. Aka ɗauki ba daɗi da su. Kankace mai duk gasa a ƙasa. Aka kama mutum ɗaya a Laraba ba su kashe ba. An gane?
Na'am.
Aka kashe su, aka kama wasu, aka ɗaure su, aka yi jangalin su. Me kuke zaton za a yi muku? Suka ce mun san kashe mu za ku yi.
Amma muna so mu ci albarkar wannan yaron.
La ilaha illallah.
Shine Abdullahi, mahaifin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Sai Abdul Muttalib ce wace albarka kuka ganta da suka ce ai mun ga albarka. Kuma dama gaskiya mun san da ita, kai muka zo kashewa. Suka nuna Abdullahi Abdul Muttalib. To ashe kai ya ma baka lamarin ya da kan wannan yaron.
La ilaha
To mu albarkar za mu ci kawai.
Manzon Allah.
To yau wanda a yanzu ya ce baya son albarkarsa.
Subhanallah.
An yi asara.
Wa'ancan baka duba makiyansa ne ma.
La ilaha illallah.
Saboda mai suna so su tsira, suka ce so muke mu ci albarkar wannan yaron.
La ilaha illallah.
Dan mun ga abin da muka gani tare da shi.
Na'am.
Abdul Muttalib ce kai Abbas ku kwance su. Kun ci albarkar tasa, mai albarka ne.
Dan Muhammad.
To ka ji ba iyayensa kenan.
Mun gode.
Aka kwance su. Aka suka ice to ku yi nan ku yi tafiya ku, suka yi nan ku tafi, aka zo aka zauna.
La ilaha.
Da aka zauna a gida, wannan i bayani, wannan i bayani, wannan i bayani. Sai shi Abdul Muttalib sai ce gaskiya Wahabi ba za mu manta da shi ba. Ya girmama mu, ya ba mu daraja. Ba dan shi ba da an cutar mun da ɗana. Ice ya kuke ganin za a yi? A wata ruwayar an gane Abdulmutallib sai ya ce ina Hamza, ya ce gani, ina Abbas, ya ce gani, ina Abu Talib, ya ce gani, ya ce ku zo.
Na'am.
Ba ga abin da Wahabi ya mana ba, ya girmama mu, ba dan shi ba da an cutar mun da ɗana Abdullahi. Ku ɗauko buhun dabino, ku ɗauko buhun cikui, ku je ku gai mun da ku ce ina gai da shi.
Gidan karamci.
Abin da ya mun kuma na gode.
Mun gode.
Idan yana neman wata alfarma ko ta mai a maka, ya zo za mu yi mas.
La ilaha illallah. Na ƙara maka lafiya.
An gane ai. Suka ɗauki waɗannan kaya ana zuwa Wahabi igansu irinsa inda zai sa su.
La ilaha
Ya girmama su ya Amina mahaifiyar Annabi Muhammadu tana jin sallama waɗannan matasa sai ƙarƙashin gado.
illallah. La ilaha illallah.
Ka san ta ba ɗaya da ita ba.
Sarkin soja.
Mana.
Saboda Allah ya kare martabarta saboda Annabi.
Tsarkakakka.
Allah ya kare darajarta saboda manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba in shigo da wani karatun.
Na'am.
Mun gode.
Wani makoci ne.
Na'am.
Izo ya sami Wahabi.
Ƙara lafiya. Na'am.
Sai ce Wahabi, an ce akwai aka Amina, yaro na ya isa aure, a bashi ita ma. Sai ce to anya ko zai iya aurenta? Ita ba kunya ne da ita, ba ta ganin ma mutane. Sai ce a in dai ka yadda zai aure ta ma.
La ilaha.
Sai ce to ba ta nan, in ta da shi kenan ka turo shi. Aka turo shi zai ƙofar gida, ya ce ana sallama da Amina. Aka ce ai ba ta nan, sai ta dawo, sai ta dawo. An gane?
Na'am.
Kawai yana tsaye ƙofar gidan sai ga wata Bayahudiya ta to. Bayahudiya ta to, ya kalle ta to ɗaya kawai kau da kai. Ta zo ta shiga gida. A'a. Sai ina ƙofar gidan a tsaye. Sai mahaifinta Wabi. Sai na ce kai ne? Yace eh. Baka ganta ba? Yace a ban ganta ba. Ga ta zo ta shige. Sai ga babansa. Sai ce ah to ai ni daga nesa na go na kama Bayahudiya ce. Yace a ita ce Amina ce ai. Sai ce to yar taka canja take, tafi ƙarfin wannan yara.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Eh, tafi ƙarfin sa.
Ba kana yadin ba.
Shikenan maganar a nan ta kare.
La ilaha illallah.
An gane ai. Su sai na Hamza, sa Abbas, sa Abu Talib, ‘ya'yan Abdulmutallib suka kai wannan kaya. Wahab ya marhaba da su. Ice to Baratu, Abdulmutallib na shiga dajin Abu Tsahi sai na ga Yahudawa za su cutar da ɗansa Abdullahi. To shi ne wai da na je na gaya musu, kin san mutanen takarimai ne, suna da girmamawa.
Sunan
La ilaha.
Sai aka turo iska ka ga buhun dabino ga na cikui, ya gode, kuma in yana da wata, in ina da wata alfarma ko ta me a maka zai mun.
manzon Allah. La ilaha illallah.
Me za mu nema? Ta ce gona. Sai ce a'a.
Ƙara lafiya.
To a nemi kasuwanci. Ice a'a, kin san alfarmar da nake so a gunsa, mu ɗauki Amina
La ilaha illallah.
mu bai wa ɗansa Abdullahi.
Shi kenan.
Mu in yi mana wannan ya gama mana alfarma. Ka ji fa, kai da zaka ba da in an karɓa alfarma aka yi maka.
La ilaha illallah.
Ka san ko ana kwaɗayin wancan hasken.
Gaskiya gode.
An gane?
Na'am.
Amina maza 40 ne suka neme ta, duk bai auren ba.
La ilaha.
Kowanne zo ma in yi zo ƙofar gidan in yi tauba zai da ba.
Na'am.
Shi babu da fito sai ce to yarinyar kunya ne da ita.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi azimu in ta fito sai ta canja kala.
La ilaha illallah.
Tana fitowa sai a canja ta gaba ɗaya. A kowanne fa da izo gunta fa da ta fito sai kamar tana rarraba.
La ilaha illallah. Dole.
Sai ya juya ya tafiyarsa, sai ya je ce da baba yarinyar karkasuwa take fa.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Bai san wuqayatul lahi Tsarin Allah ne.
Hmm.
Ƙara lafiya.
An gane, i shiga jikinta, ba a son kowa ma iganta har iso ta dan kariya ga Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
Mun gode. Sallallahu alaihi wasallam.
To wayannan iyayen sai Wahabi ya ga Amina, Barratu matarsa, ya ce ki je ki sa, ta ce to kaga Amina ta ki auren nan, ki je ka je ki je ki same ta, in ta auri wannan ɗan to darajar mu da martabar mu za ta ɗaukaka a duniya.
Mun gode.
Na.
Wannan gidan duk duniya ba mai asalin su, gidan Hashimawa ne.
Gaske. I.
Ka ji fa abin da wannan zai ba da ƴan ma kwaɗayi ake. To ƙarshen mu'amala Barratu ta je gun Amina, ta ce Amina, akwai wani yaro mai daraja, mai martaba, mai kyau, mai tsada.
Hmm. Na. Hmm. Hmm.
Ya Rasulullah.
Babanki ya ce da za ki so da kin aure shi, kuma labarinsa ya kaɗa ko'ina, ki daure ki.
Gaskiya ne.
Ta ce umma, ni a raina kwata-kwata ba aure, ba zan yi aure ba, ba na son kowa.
Na.
Mm.
Ta fito ta gaya Wahabi, ita Barratu baba Aminatu, ya ce kuma koma, kar a yi zuciya,
Na.
Mm.
lallashe ta.
Mm.
Ta dawo ta ce ki daure, sai da aka yi su uku.
Ƙara lafiya. Yaya.
A na uku sai Amina ta ce da umma, umma ta ce na'am. Ni fa ba zan auri kowa a duniya ba, in kuma an matsa ko wani yaro dan maka dan gidan Abdulmutallab ana ce ma Abdullahi da yake auren nan, ni kuma shi nake so.
La ilaha illallah.
Allah ƙara lafiya.
Ka ji ba?
La ilaha illallah.
Shi da yake auren shi take so ita kuma.
La ilaha illallah.
Ka ji ba? Sai ta fito ta ce Wahabi, ka ji abin da yarinyar nan ta faɗa? Na je na ce mata Abdulmutallib ya ce in muna da alfarma a maka zai mana, amma ka ce akwai yaron da kake so ka ɗauka ka bata. Ta ce kaf ba ta son kowa a duniya, in an matsa mata yaron nan ɗan gidan Abdulmutallib Abdullahi shi kuma shi take so.
Na.
Magana ta zo.
Ta ga magana ta ƙare.
Gaske.
A'a, Hamza sai ji, Abu Ɗalib iji, Abbas iji, ina fito ya ce to Hamza ku ce man nagode, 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 amma alfarmar da nake so da shi na ɗauki ‘yata Amina na bai ɗansa Abdullahi.
La ilaha illallah.
Ka ji ba?
Na'am.
Ka san yin na Allah ne ko?
Na Allah ne.
Wannan ta sa suka tafi suna ce a za a ji kunya, dan ko Abdullahi ba zai aure ta ba,
La ilaha illallah.
Gaskiya.
shi ma baban ba zai amsa ba, ita ma binta baba ba za ta amsa ba.
Tau.
Suna zuwa suka ce to baba, ai abin ne aka daɗa yin wani irin abu. Ice me aka yi? Mun kai masa ya karɓa ya yi godiya. Ice to alfarmar da ike so ka yi. Sai Abdulmutalib ce ku tsaya, gona zai ce za a bashi ko guda nawa ce, dabinai ne ga munan da su sai a bashi, in raƙumai ne a tura mar da su, ai ya mana mu ya girma mu.
Mun gode.
Sai Hamza ya ce ai duk ba haka ba ne baba, shi yasa ce alfarmar da yake nema a gunka ya ɗau yarsa Amina bai ɗanka Abdullahi.
Tau.
Mun gode.
Sai Abdulmutalib ya ce to annan alfarma ya ƙara mana,
Ƙarin girma.
Na'am.
ai ba nema ya a gunmu ba, wata alfarma ya kuma ɗauko ya jibga mana.
La ilaha illallah.
Gaske.
Allah ya saka da alkhairi.
Binta ta ce na amince yaki babar Abdullahi ke.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, ta fito ya ce kina ji?
Yaya. Amin.
Ta ce eh. Kin ga Wahabi maimakon ya nemi wani abu a gunmu, mu abin da muka ɗauka ko zai nemi wata dukiya ko wani abu, duk bai nemi wannan ba, alfarma muka ce in yana nema za a yi masa, sai ya ɗauki ‘yarsa Amina sai bai ɗanki Abdullahi.
Mun gode.
Amma ki je ki same shi, ki lallashe shi, kar mu ji kunya, wannan ya mana wannan.
Tau. Hmm.
Ta yi ta samu Abdullahi a ɗaki, ta ce Abdullahi kana ji na? Ya ce eh. Ta ce na kewaye 'ya'yan Larabawa da 'ya'yan Ƙuraishawa gabar yamma kudu arewa, na laluba kowace ba te ba sai yarinya ɗaya tak. Kuma babanka ya ce lalle a gaya ma ka daure ka aure ta, tunda auren nan dole sai ka yi, shekarar ka 18, shekarunsa ba 18, an gane. Ta ce ka yi haƙuri ka daure, in kai wannan ka kafin da mu kunya, ko kana so sai ba mu za ka yi auren.
Na.
Ice a umma, ni auren ne ba na so, amma idan an matsa ko wata yarinya a Banu Zuhurata ana ce mata Amina, ba a ganin ta a waje,
Na.
La ilaha illallah.
ba a ganin ta ma a waje, a can Banu Zuhura sunanta Amina ya Wahabu, in an matsa sai dai aure ta.
La ilaha
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kai ka san haɗin ma na Allah ne.
Ya ne.
Ice in an matsa sai dai ita nake so, ita za a ban, ita ta ce ba za ta yi auren ba, ni ma ita nake so.
La ilaha illallah.
illallah.
Kaga haɗin Allahu.
Allah ya haɗa.
Na shi.
Ka ji ba Allah gafarta malam. To dan Allah dan annabi, wannan ba zuciya Allah ya tsaga ya tsara musu ba?
Manzon Allah.
Na.
Mun gode.
Ai wannan tsarin Allah ne.
Tsarin Allah ne.
Ka ji ba? Ai da Abdulmutallib ya ce ya aka yi, Binta ta faɗi yadda aka yi. Ai ya ce baya son kowace shi in an matsa akwai yan nan ta Banu Zuhurata wacce ba ta fitowa waje mai kunyan nan. Shi kuma duk duniya yan gidan Wahabi Amina ita yake so.
Na.
Sai Abu zai ce wa rabbul ka'aba zuciyarsu ɗaya.
Ƙara lafiya.
Abin da ya faɗa shi ta faɗa, abin da ta faɗa shi ya faɗa. Abdulmutallib sai haɗa masu doki mutum 5,000. 5,000 ba ala gafarta malam. Ya tara matasan Maka da manyan Maka yi hawa, ya ce Abdullahi shi ma ya hau doki. Kaji ba yanda ake karamci. Za a tafi nemo auren.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
An gane? To, a
Yau.
Ƙara lafiya.
nan za a kwana.
Ƙara lafiya.
A nan wajen auren za a kwana.
Ƙara lafiya.
An gane ko? Za mu ji yadda aka yi tafiyar, da yadda hasken ya rinka zuhuri a hanya,
Na.
Mun gode.
da yadda ya zuhuri a gidansu Aminatu, da yadda Amina ta kallace shi ta ga yana cancanjawa.
La ilaha illallah.
Da ya take raba sai ga mai raba ya zo.
Muhammad.
Eh, alayhi salatu wassalam.
Mun gode.
An gane ko?
Na'am.
To wannan iyaye masu albarka ne, masu daraja ne, mabuwaya ne.
Na shi.
Gaskiya.
Duk wanda ike son Annabi Muhammadu to
Sallallahu
Sallallahu alaihi Dole
iso wa'annan iyayen.
Na shi.
wallahi.
Duk wanda baya son annabi to ya ƙi iyayensa.
Gaske.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Wannan shi ne ƙa'ida.
Gaskiya ne.
Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
A ce dai wannan annabi ina yawan faɗa. Allah subhanahu wata'ala girma ne da shi, buwaya ce da shi,
Gaske.
Mun gode.
amma duk girman nan na Allah, duk buwayar nan ta Allah, Allah gafarta malam, kuma Allah ga kishi. Allah ba a faɗarsa a faɗo wani a zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Amma Allah sai ce duk abin da zan yi sai na saka ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Duk abin da za a yi mun sai da kai, in ba kai ma ba zan karɓa abin ba.
Mun gode.
Shine annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Duk abu na ahkam ɗin ibada ta Allah, shi fa darakata ne.
Gaskiya ne.
Allah ƙara lafiya.
Shi yake shirya wa Allah abu.
La ilaha illallah.
In Allah ya faɗa abin sai ya ce to ku zo ga yanda za a yi.
Na.
Ga yadda za a tsara ba. Mun gode.
Yasa kullum nake cewa an da mai tambaya yi ba alfahari ba, ina yawan cewa annabi shine kaza.
Ƙara lafiya.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na san shine kaza ɗin.
Na.
Gaske.
Domin sai da shi kaza ɗin za ta yi.
Sai da shi.
Dole.
In ba shi ba kaza ɗin.
Wallahi.
Shine kaza ɗin.
Allah ƙara lafiya.
Shi yake cewa ai kaza. Alayhi salatu wassalam.
Ai sai a cikin wanda za a tambaya.
Eh, to ka ji dalili.
La ilaha illallah.
An gane?
Na.
Shi sa shi annabi alaihi salatu wassalam ko ibada ce ta Allah sai ya ce kaza za a yi.
Dole.
Na shi.
Allah zai faɗi gundarin sai ce amma ga annabi nan. Yi musu ɗai-ɗai da abin da nake so.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya rarrabe abin. Wallahi in bai bayani ba wanne ya sai ya gane abin.
Gaskiya ne.
To wannan ba abin alfaharin mu ba ne, abin alhairin mu ba ne.
Mun gode wallahi.
To Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Mun gode. Amin.
Allah ka bar mu da manzon Allah.
Amin.
Na sha faɗa dirrin tsi dir rikici. Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
In muka zauna mun ji daɗi.
Wallahi.
Duk abin da za a baka in ba a baka annabi ba, to shirme aka baka.
Gaske. Sallallahu alaihi.
Wallahi shi ne da
Ko me duk girman abin, ko me shi, wallahi in ba a baka annabi to wallahi shirme aka baka.
gaskiya ne. Gaskiya ne.
In ko aka danka ma annabi to komai ma ya tafiyarsa.
Komai ya tafi wallahi.
Ƙara lafiya.
Komai ya tafiyarsa ma.
Komai ya tafi wallahi.
Ba ma buƙata.
Akwai wani sahabi ko da yake lokaci yayi,
Allah ƙara lafiya. Na.
Na'am.
an gane, mu bari sai gobe in
Na.
Allah kai mu.
Allah ya kai mu.
Allah ya La ilaha illallah.
Da ka ji maganas. Allah gafarta malam.
Mun gode.
Ka zaɓi annabi fiye da kowa shine zaman ka lafiya.
Gaskiya ne.
An gane? Domin za ka ji daɗi. Yau annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wasalam. Allahumma salli ala sayyidina.
La ƙara lafiya.
Amin.
La maimaita Madina.
Amin.
Allah ya ji kan yaya.
Amin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya ji kan yaya. Allah ya ƙara haske ka da annabi.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin.
Alhamdulillah.
ما شاء الله.
La maimaita Madina.
آمين. آمين.
Labbaika wasu adaika jagora na masoya manzan Allah.
آمين. صلى الله عليه وسلم.
Ba Adakawa ba, ba Bacirawa ba, ba Kano ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duk duniya.
Na. Na. Afirka duniya.
Na yarda.
Gaskiya ne. Alayhi salatu wassalam.
Ja da kai an gyara manzan Allah.
Ka san wannan taken saboda a bakin annabi na ji.
Allah ƙara lafiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Nisa an faɗa nake jin daɗi. Ai a jingina ka da annabi ai ka gama.
Mun gode.
Allah saka da alheri. Mala abada ba.
Allah ƙara lafiya.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.